Yadda ta kasance a shirinmu na baya.
Madalla, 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 madalla. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kai, ya kai ne?
Ai, abinci za mu ci mana.
Ka gana ci?
A to kai wa Allah kai ka ci naka ne wani ma.
Wai me haka? Muna zaune ka zo ka zauna a tsakiyar mu.
To ai ina jin yunwa ne da Allah.
Ba zan bayar ba.
Tun safe fa ban ci ga gashin rana ya faɗi ban ci komai ba.
Ina ruwana da ka ci abinci da kaka ci? A kaina kake?
To haka za ki wulaƙanta bil'adama?
Ina ruwana ko garin saidawa ka je ka sai gari ka ci ma cikinka.
Ita waccan Ita waccan da take ma abun kirki, ai baka yabe ta ba.
₦100 ma ishe ka siya.
Allah ya haɗa ka da zaman ka yanzu. Je ka ci.
Akwai abincin ₦50, ₦100, ka je ka siya ka sa ma cikinka.
To shi wannan abincin ta gidan kawu Tanimu kika zo da shi ne?
Na ji ba daga gidan tsohona na zo da shi ba ba. Amma kai me yasa na ga ban ganka da matar ta dafa maka ba? Ni kuma aure nake yi a cikin gidan nan, dole kuma a ciyar da ni, ciyarwa yana kan shi, gashi nan gaya mai.
To a bani ka san shi.
A baka san shi, to ba zan bayar ba saboda ba kai ka ajiye ni ba.
Brother, dan Allah ka wata guri.
Kai, ka je ku yi da ita, ba ruwana, ba ruwana, ka je ku yi da ita can.
Yanzu kyau wara ki wan karan saboda na sa an kawo ki gidan nan ba ni za ki wulaƙanta.
Kar ka ƙara cewa kai ka sa aka kawo ni gidan nan, na gaya maka. Na ga alaman naka maitan ne ya fara cin ka, zaka cinye min hannu. Bari in tashi in je cikin ci abincin. Sai ka zauna ka ci kanka.
In yunwa ya kashe ni Allah zai kama ki.
Ba zan ma zauna ina ci kana kallo na ba, kana ya haɗiye yawu. Gwara in je ciki. Ba zan ma zauna in ci ba, balantana ka dinga kallo kana haɗiye yawu.
Kowa ya ci tuwo da mu ƙanshi ya ji wallahi. Ko miyan ma bai sha ba.
Kai dai Allah ya waddan naka ya lalace. Kai yaushe za ka natsu da Allah?
Wallahi sai na rama abin da ta mu. Ni dan iska ne.
Ka nemo ka kawo mata ne da za ka rama?
Kai ba ka nemo ba.
In ni na nemo, kai ka nemo?
To ni ba kanin ka wani.
Yanzu dai ka je gidan Umma ka amso mana abincin da za mu ci.
A gidan naka sai an je gidan uwaka?
A kai tun da aka kawo ta gidan nan, in ba kazan amarci ba, ka taba ganin na ci wani abu da ita? Duk ba shirin ka yasa aka aura min ita ba?
A'a, amma ai ta ba gashi na ga da ta zo nan gurin na ga cokali biyu ba ne.
Amma ka ga na ci?
Me yasa to?
Me yasa zan ci?
To ka ringa ansa in ka ajiye sai ka zo ka bani.
Muna cin abincin da ita kwano ɗaya. In na ebo da cokali na sai in sa ina.
Baki na mana.
To ina bakin naka yake kusa da ni?
Ai, eh kuma. To sai in ara ma baki. A ba a ara baki. To sai ka ringa dura a leda mana. Ko kuma ba gidanka ba ne sai ka ajiye mu.
To shi kenan. To shi kenan, zan fara daga yau. Tashi je ɗakin ka. Tashi wuce kawai.
Yanzu kawai in je in sha shayi.
Me zan baka? Ka ga Allah gafara, tashi ka ban wuri. Ba za ka tashi ba?
Ni ma zan yi auren ai.
In aure banza ne kai ka gani. Kai!
Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Dan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora.
Eh, ina kwana.
Tsohuwar matar taka ita da take tona maka asiri da kuci kuci ta koshi, in ta koshi ta zage ka, ta kama kaninka ta narka, ta gaya mata, ta gaya mishi ba daɗi, ta kore shi, ta zo mishi da kaya a kan titi. Ai baka damu ba. Duka ne bata zo har ƙauye ta zo ta duke ni ba, a ta zage sai ta zage ni.
Amma mama, har fasa mata kai yayi fa.
Wa ya fasa mata kai?
Shi.
Eh, lalla soluba ya fasa mata kai. Bari in gaya maka yadda ake kula da mata. Wannan baiwar Allah da ba ruwanta, yarinya kyakkyawa na tsatsiyar yarinya wanda ke taimaka maka arzikinku ya buɗe, shine a yau magananta ne kake gaya mu dinna ji haushi ko ka gaya min ko kar ka gaya min, za ku zauna daram a gidan nan, za ta zauna wallahi. Nafisa a wancan kuma ta tafi kenan ko me sunanta, me kake kiranta? Nafisa ne ko Saratu ne? Saratu.
Baby.
Oh, na roba ne. Eh, na ce ita kuma fa.
Yanzu dai mama ki kira ta ki ja mata kunne, wasu abubuwan da take yi bai kamata.
Ba damuwa, in na je gida na kira ta.
Amma
Kuma ki shirya, zan kira waccan za a je a yi bikon ta ta dawo sai su zama su biyu.
Ai ƙarya kake yi. Biko. Ai wannan sai ta sha miya kafin a yiwo bikon wancan. Yaushe ta fado duniyar ne da har za a yiwo biko a zo a ƙara mata kishiya? Bari sai ta aihu. Na gan abin da nake so, eh.
A dai mata faɗa duk da haka, a ja mata kunne ba.
Zan yi mata faɗa. Bikon nan fa bana son ji shi yanzu. Bana son na ji bikon nan yanzu. Na ja maka kunni.
To yanzu in ta dawo da kanta mama, ya zan yi da ita? Ba zai zan kore ta ba.
Ta zama kariya ke.
Kuma ni A'a, ni ai na fi kwanci hankali na ya fi kwanciya da ita bisa ga wannan da aka zo aka kawo. Don ko ba komai ita wannan tana waccan tana ba mu abinci, tana kula da mu, da ni da ƙanin nawa gabaki ɗaya tana kula da mu. Kawai da kin tsane ta ne ba ki son ta.
Eh, dan adam mai wuyan gane hali. Gaskiya ne. Eh, yanzu zaka rama min abin da ita ta yi maka kenan. Na gode, Allah ya maka albarka. Na gode, idan Jamilu ya zo, ka ce na zo, na tafi.
To mama, a dai yi haƙuri kuma ki ja mata kunne.
A'a.
A yi haƙuri mama.
A yi haƙuri da me?
A yi haƙuri.
Da maganganun da ka gaya min ko kuma yi haƙuri da ita? Ba ta yi min komai ba.
A ƙara ja mata kunne.
A'a, me ya kawo maganin haƙuri? Ni kai ya kamata in ba wa haƙuri.
A yi haƙuri mama.
Kana ji na?
Bari in taso.
A'a, a'a, i zaman ka, ba na so ka raka ni.
A yi haƙuri mama.
Mijin mace biyu.
A yi haƙuri. Allah ya tsare.
Sannu.
Allah ya tsare mama.
Ma yara ana gina ku kuna ce ba haka kuke so ba ko? Ka je kai duk abin da zuciyarka yake so, amma kai yarinyar nan ta kawo min ƙara gida da ji da kunni. In ba haka ba na shigo nan fata fata zan yi maka.
A yi haƙuri mama. Allah ya tsare.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. A'a.
Kina hutawa ne? Ina wuni, ina gajiya.
Ina wuni, ya gida?
Lafiya ƙalau, ya kike?
Lafiya lau.
In gaya miki, ina zaune ne wannan ƙanin mijin naki ya kawo min gas ya ce in siya. Sai na ce mishi to ya kawo in ajiye, in mai gidana ya dawo za a bashi kuɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na nema gas ɗin nan, na nema cikin gidan nan ban gani ba, ashe ke ya kai mawa.
Kuma kin ga na gan shi wani sai a hankali. Amma ki hankali da shi fa. Wallahi ba su daɗe da dawowa unguwan nan ba, amma duk ya addaba al'umman layin nan.
Duk satan dama da na ji ake faɗin yana yi sai ya rasa inda zai ƙare sai a kaina.
Wallahi.
Gaskiya na gode miki, na gode. Yanzu inda ba a ce ba ke kai mawa ba wani ya kai mawa, shikenan ya sha da ni. Shikenan wallahi.
To shi ne na ce bari in dawo miki da abinki.
Kai.
Ke, ya kamar na san wannan ƙawarki ne ko? Ta kama da matan aure, ki ce ta aure ni wallahi. Kin ga sai kawai sai a zama one da one da one.
To mata aure ce wanda ka je ka ɗauka abuna ka je ka kai mata ba?
Habu? Rabbana atina fid dunya hasana. Ni na saci habu? Ni wa kidnapper ba ne. Tsakani da Allah ni na saci habu. Ki gaya mata gaskiya mana, ba gas ɗinki ba ne na sata. Za ta ce na saci habu. Wallahi ku daina mun sharri ko kuma in haɗa ku da hukumar tace bil'adama.
Je ka haɗa mu da su. Je ka haɗa mu da su.
Kawai kin za ki mun sharri. Ke kuma ga ki kamar mutum yan banza. Ashe mutum yan kirki ne. Ni na ga zubin ki ma irin na 'yan iska, irin na munafukai, irin masu baɗalan nan a cikin gari. Ashe ke ma mutumiyar kirki ne. Kawai kin zo kin fallasa ni mun je mun ƙulla abu da ke. Yalla ci na layi. Ba na shiri da mutanen kirki.
Kada ce ma wani munafiki. Ga ka nan babban ɓarawo a zaune. Ba ka nan ka je ka kama kajin mutane nan ka je ka kama ka murɗe musu wuya.
Gaba ɗaya cikin kicin ɗin nan gaba ɗaya karnuka suna yawan cizo na a ciki da Allah ku ringa fesa magani mana. Cikin dare sai dai ki ji dare kunnen mutum ki ji karnuka sun zo suna sai ma matan nan sun fiye kuka. Ake. Ki duba fa ki gani.
Ina ruwana? Ai gwara duk su ciccije kama.
To, Ke kuma wallahi in kika ƙara mun irin wannan. Ni ba na shiri da mutanen kirki.
An dai ji haushi ɓarawo. Marata, marata mata dai aure ce, wallahi na marin ki ki faɗi ki zube, iyakaci in kira mijin ki kira mare kwaso maka motar sojoji. Wallahi ebe ka.
To Allah ya kyauta, sai an jima.
Na gode.
Na fasa auren ki ma. Ko kin zama? Na fasa auren ki ma.
An dai ji haushi ɓarawo.
To sa dafa mana abinci.
Ba zan dafa ba. Ba zan dafa ba na ci.
To shayi. Shayi.
To ko ruwan bunu ba zan baka ka sha a cikin gidan nan ba. In dai ruwa ne na ajiye shi da sunan nawa ne cikin gidan nan, ko ka ɗauke shi wallahi sai na zuba.
Na aljihuna lala ɗan nuna mu.
Ban sani ba.
A zama ki wani abu. In kin isa ki gwada shan wiwi sai kin gane daɗin duniya. Allah mutane zafin zuciya.
Ku yi subscribe a YouTube channel mai suna Ɗan Soja.
Ka ce akwai magana kuma tun ɗazu ka zo ka yi zaune, kuma ka ga safiya ta waye, ni ban da lokaci, fita zan yi wurin aiki.
Daman na ga wata ne daman ina so Allah kunya in ne yaya. Daman na ga wata ne a layin nan baya, Amira. Ina so za ka je ka tambayo min aurenta.
Yanzu kai ƙarami da kai, ko ni shekara nawa ne aure, yanzu kai a shekarunka kake maganan aure?
Eh mana yaya.
Duk ba ma wannan ba. Yanzu zaman da kake, sana'ar me kake da har zaka ce aure kake son yi?
Yaya.
To mai gida, tunda yana son auren, kai mishi mana.
Ai daman yaya ina kasuwanci a yanar gizo ne.
To kai ina ka samu kuɗi ma da zaka iya sayan wannan wayan mai tsada haka? Balantana haka fara. Anya halinka da na san ka da shi baka canja shi ba kuwa?
Haba yaya.
Mai gida, daman ka ce za ka saya min waya, kuma na ga wayan yana da kyau.
To ai ni ban ma san ina ake sayar da irin waɗannan wayoyi.
A ina ka sayi wayan nan?
A shagon Shabzo ne. Shago mai namba 9 AGF Baka Plaza a Ahmadu Bello cikin garin Kaduna. Kuma in kana so a kawo man har gida, za ka iya kiran namban wayansu. Suna sai da manya-manyan wayoyi masu kyau, masu inganci a hannun sari ko kuma masu sayan ɗaiɗai. Za su sayar muku arha rahusa.
To kai wa ya shigo da kai ma cikin gidan nan?
Dama ni ma ban daɗe da na sayi waya ba ne a hannunsu. To kuma matsalar da aka samu, na jefar da password ɗina ne kwanaki, kuma na san na bi ta layin nan, shine nake tunanin ko ya ɗan shigo ɗakin nan ne. Lalla ku ɗan duba mun lalla.
Za ta yi shigo yi fa.
Yaya, wannan ku rabu da shi, irin 'yan iskan cikin anguwan nan ne. 'Yan shaye-shaye, ko ku barin da shi. Bara mu je mu fitar da shi.
A kawai shi kawai na yafe muku password ɗin. Nan je gurin su su canja mun waya.
Ka ta mana.
Allah ya sa. Ya kwana.
To ga wani gagarumin shirin da muke so mu sako muku shi a kwanan nan, wato
Asibitin Ɗan Sholi.
Asibitin Ɗan Sholi.
Asibitin Ɗan Sholi.
Asibitin Ɗan Sholi. Asibitin Ɗan Sholi.
Asibitin Ɗan Sholi.
Asibitin Ɗan Sholi. Asibitin Ɗan Sholi.
Ku garzaya fakar a riga ku don ya haɗu ƙarshen haɗuwa ne. Kar ku bari a baku labari.
Kada ku bari a baku labari.
Ku tai ku yi subscribing
a YouTube channel mai suna
Nishaɗi 24 TV.
Nishaɗi 24 TV.
Domin samun more kallon wannan shiri, ku je ku yi subscribe a wannan YouTube channel mai suna Nishadi 24 TV. Yeah, let me promise you something. Wannan aiki ne da ya bambanta, ba kamar wanda kuka saba gani ba, saboda na san dai ba ku taba gani na da kayan likitanci ba, right? Sannan kuma sai aka ce wani asibitin gaba ɗaya ma nawa ne. Sa I think kawai dai a taƙaice ya ce muku na zo muku da tsaraba. A kafta ku danna subscribe, Asibitin Ɗan Sholi, Nishadi 24 TV.